Kenan da Redmi suka yi announcing wannan waya nasu na Redmi Note 15. Sannan kuma mun fara ganin launch nasu ɗaya bayan ɗaya. Wanda ya kamata mu sani shine a series na wannan waya shi ma akwai Redmi Note 15, akwai Redmi Note 15 Pro da kuma Redmi Note 15 Pro Plus 5G. Amma yau za mu yi magana ne iya akan Redmi Note 15 kawai. Da fari wannan waya yana zuwa da IP66 na water and dust resistance, sannan kuma da drop resistance da ya kai har mita 1.7, wanda za ka iya yadda wayan daga gurin, sannan kamfanin sun ce ba lallai ya fashe ba. Sannan kuma yana ɗauke da AMOLED display wanda yake da sauran screen da ya kai 120. Yana da girman inci 6.7, display ne mai girma. Android 15 yake zuwa da shi, sannan kuma yana da major software update na tsawon shekara 4. Yana ɗauke da Snapdragon 6 Gen 3, processor ne mai kyau mai ƙarfi wanda ake yawan amfani da shi akan budget wayoyi a wannan shekara. Ɓangaren storage, yana fara storage daga 128 gig, 256 da kuma har 512. Kuma ɓangaren RAM, yana fara RAM ne daga kan 6 gig, akwai 8 gig, sannan kuma akwai har 12 gig. A ɓangaren kyamara, wayoyin Redmi na Note series suna ƙoƙari a kowane shekara. Wannan shekara ma mun ga 108 megapixel a matsayin main sensor da ke kan wannan waya. Kuma akwai 8 megapixel na ultra wide duka akan wannan waya. Ba ƙwaya ɗaya ne kuma 20 megapixel yake da shi. Fingerprint na wannan waya akan display yake, sannan kuma yana ɗauke da batir mai girman 5520 ne kuma da zaka iya cajin shi da 45 watt na wire charging, sannan kuma yana da 18 watt na reverse wire charging akan shi.